Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. Cigaba za mu yi cikin batun nan namu na alamomin daidaita rubutu, a inda muka yi magana akan alama ta takwas a darasin da ya gabata, a inda muka tattauna a game da alamar tambaya. Yau za mu yi magana a game da alamar motsin rai. Alamar motsin rai shaida ce da akan saka ta a ƙarshen kalmar da aka furta ta ko kuma aka ambace ta cikin wani irin yanayi na musamman. Daga cikin ire-iren yanaye-yanayen da ake samu da ake alamta wannan alama ta motsin rai sun haɗa da irin kalmomin da aka ambace su cikin murna, wato cikin farin ciki, ko kuma cikin baƙin ciki, ko cikin ɓacin rai, ko kuma cikin fushi da sauran abubuwa makamantan haka. Haka kuma akan sa a ƙarshen jimlar da ita ma hakan aka furta ta cikin wani yanayi na firgici ko tashin hankali ko ɓacin rai kamar baƙin ciki da kuma farin ciki da sauransu. Ita wannan alamar ja ake sanda doguwa, sannan sai a yi mata ɗigo a ƙasa. Dangane da haka za mu iya kawo misalai kamar haka, kamar idan yadda ake bin ɓarawo, idan ana ihun bin ɓarawo za a riƙa cewa ɓarawo, ɓarawo, ɓarawo da ƙarfi cikin murya a sama. Wannan yanayi na ɗaga muryar na nuni ga cewa ba cikin kwanciyar hankali aka saba aka furta ta ba, kenan ya saɓawa yadda asali mutum ya saba furucinsa. Kenan a dukkan kalmar da aka ambata na ɓarawo ɗin nan za a sa wannan alama ta motsin rai a ƙarshe. Ko kuma mutum ya ce wayyo, ko kuma masu cewa irin wayyo Allah. Haka kalmomi irin su kash, ash, wash da sauransu. Duka waɗannan kalmomi ne da alamar motsin rai kan kasance a bayansu ko ke biye da su domin tabbatar da cewa wannan kalma ce da aka ambata cikin ɓacin rai. Haka kuma ire-iren kalmomi da suka shafi yadda mata ke guɗa haka, ayyuriri da sauransu, yadda suke guɗa, akan sa alamar motsin rai ne a ciki. Ko mutum ya ce haba, irin yaushe. Kun ga a nan za a ga cewa alamar yaushe ɗin nan ko kuma harafin nan ko kalmar nan ta yaushe na zuwa ne da alamar tambaya. To kenan ashe za a iya samun yanayi kuma da za a iya samun waɗannan alamomi guda biyu a wuri guda, da alamar tambaya da kuma alamar motsin rai, domin kalmar tambaya ce amma kuma an faɗi kalmar, an ambaci kalmar cikin wani irin yanayi na tashin hankali. Ko mutum ya ce mene ne? Yaushe? Cikin mamaki ko cikin tashin hankali ko cikin firgici mutum ya faɗi irin waɗannan kalmomi duka, wajibi ne mutum ya sa wannan alama ta motsin rai, duk da kasancewar suna nuni ne ga tambaya domin haruffa ne na tambaya. Kenan a nan za a iya samun alamomi guda biyu a cikin wannan kalmar na irin waɗannan da muka ambata. Sannan kuma a cikin jimla ina iya cewa wa ya gaya maka? A nan zan dakata cikin wannan shirin tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun. A cigaba da liking, sharing da kuma subscribing. Na gode.